Shugaban jam'iyyar APC shi zai karɓe su a taho a zauna a ciki. Dama mun faɗa a baya cewar agent ne Tinubu yake wa aiki, so ba ma kinsa, amma dai a kula abin da iwa Goodluck a baya, abin da iwa Buhari, abin da iwa Atiku, shi ma Tinubu zai masa. Saboda haka jira.
Amma me ne kan binciken da suka ɗauko?
Bincike, ayan bincike Kwankwaso shi ma mai wace fa ina da laifi, sai ya ɗauko ta shi ma ya bincika, tun da shi Abba mai adalci, ya bincika ta Kwankwaso, a bincika ta Ganduje, ya yi daidai.
Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, inda yake bayani akan cewa lallai abin da wato Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano yake yi abu ne mai kyau. To amma sai dai kiran da suke yi da wato shi kan shi wato gwamna mai cikakken iko da ya kamata shi kan shi ya je ya binciki mai gidan shi wanda aka fi sani da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin shi ma akwai kashi a gindinsa kamar yadda Musa Iliyasu Kwankwaso yake faɗi. Tuni dai yake magana inda ya shagube ga shugaban jam'iyya wato ko kuma wanda suka tado da wannan zaune tsaye wanda ta kai ga har zuwa kotu, inda yake magana cewa tunda har suka yi masu butulci, to shi kan shi ma ɓangaren Tinubun su jira, domin ko komai ka iya faruwa. Wannan dai dambarwa ta taso ne bayan an fito daga kotu. Tuni dai aka hito daga kotu inda aka tabbatar da dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyya, musamman ma wato reshen jihar Kano. Wannan dai ya biyo bayan wato gutsuri-tsoma da kuma rikice-rikice da suke faruwa musamman ma na cikin gida, inda ake kallon cewa akwai ƙulle-ƙulle a cikin wannan rigingimu. Wannan dai rigima da ake yi musamman ma da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Hakan ya biyo bayan abin da ya faru ne a wato mazaɓar shi da ke Dawakin Tofa, wanda daga can ne wannan husuma ta taso, inda ake ganin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje wato ana zarge-zargen shi musamman ma da abin bidiyon dala da aka yi a can baya, wanda shi ne ya ba su damar da suka ce sun dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugabancin jam'iyya. Tuni dai ake ganin cewa akwai tarin matsaloli da tarin kuskure musamman ma a wannan lokaci da ake ganin cewa wato siyasar Kano wanda ake ganin cewa a da can baya ta lafa, sai gashi kuma yanzu wasu sabuwar dambarwar ta taso, wanda kuma tuni gwamnatin jihar Kano dama ta tabbatar da cewa lallai za ta binciki ɓangaren Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ta ce dama wannan na ɗaya daga cikin alƙawuran da ta ɗauka, kuma babu gudu babu ja da baya sai ta ƙarasar da wannan alƙawura nata da ta ɗauka. Abin da ya jira a gani shine musamman ma a wannan lokacin, shin ko Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai tsallake wannan tarko da aka ɗana masa? Musa Iliyasu Kwankwaso dai tun bayan da aka yi dambarwar siyasar ta wuce a lokacin Gawuna da Abba, ba a sake jin ɗuriyarsa ba. To amma sai dai yau gashi an gashi a cikin wani bidiyo inda ya hito akan wannan shari'a da ake gabatarwa, wadda kuma da shi da wannan tsohon lauyan nasu wanda shi ne ya taimaka a lokacin da ake shari'a tsakanin wato da Gawuna da shi da Abba Kabir Yusuf, sai gashi kuma wannan karan shi ma ya hito tare da Musa Iliyasu Kwankwaso.